Wannan ina ganin ɓata wa kansa lokaci yake. Idan ka taimaki mutanen da ka zauna da su saboda Allah, ka taimake su saboda Allah, ka bar su da Allah nan da ya halicce ka ya halicce su, shine wanda zai iya tsallakar da kai ko ya ƙwace ka daga duk wani makircin su ko wani abu da za su yi maka. Amma akwai mutane da yawa da na sani, in ka ɗauka irin su Falalu Ɗorayi, irin su Auwalu Continuity, irin su Tahir Ai Tahir, irin su Adebo, irin su Mustapha na Buraska, irin su Jamalu, irin su Auwalu Ɗanja. Akwai mutane da yawa da suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen nuna wa Adamu soyayya da kuma biyayya, ba dan ya girme su ba, ba kuma dan ya fi su iyawa ba, sai dan Allah ya ba shi dama a wannan lokacin a tauraronsa yana haskawa. Haka suka bi shi, haka suka zauna da shi, haka suka riƙe masa mutuncinsa bakin gwargwadon yadda duk na ƙasa da mutum zai iya riƙe wa mai gidansa mutunci. Ni na san yadda suka yi. Akwai waɗanda ba sa iya motsi idan Adamu yana zaune, akwai waɗanda ba sa iya magana idan Adamu yana zaune, akwai wanda suna riƙe da power horse a kansa, kawai ya ce a baya su miƙa masa. Akwai wanda suna riƙe da ruwan sanyi, wallahi duk inda ruwan sanyi yake bottle water sai sun nemo, kawai Adamu ya nuna yana so su miƙa masa, su faranta masa da wannan. Na san su da yawa da suka nuna masa wannan.
Lokacin da aka
Kamar
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda take, yadda tarbiyyar gidanku.
Ana ta cece kuce kan batun zuwan ku jamhuriyar Nijar a lokacin yaƙin neman zaɓen tsohon shugaba Bazoum.
Wannan gaskiya ne.
To, Adam Zango ya fito ya yi kirarin cewa akwai wasu miliyoyin kuɗi da aka bawa shi jagoran tafiyar Dauda Kahutu Rarara.
Haka ne.
To kuma kai an san da kai aka je da kai aka dawo, ko kuma a ce ma da kai aka je aka baro ka a can.
Da ni aka yi wannan tafiya, da ni aka dawo.
Eh, wai
Adadin kwanakin da nema da yawa ba su yi ba a cikin wannan tafiya.
Yauwa, to an ce inda ba ƙasa na ake gardamar kokawa.
Wannan haka yake.
Tun daga ka, menene ya faru a Nijar ɗin nan?
To, abin da ya faru a wannan tafiya zuwa Nijar. Mun yi tafiya zuwa Nijar inda muka je kamfen ɗin Bazoum kusan a shekara ta 2021, shekara ta 2020 kenan. Mun yi tafiya tun daga Ɗan Isa zuwa Maraɗi, inda tashin farko muka sauka a garin Tawa. Daga Tawa muka dawo Damagaram, daga Damagaram muka je Magarya, daga Magarya muka je Gure, daga Gure muka sake tashi muka koma Damagaram. Bayan mun koma Damagaram, daga nan muka yi tunanin komawa tafiya ya mai. Allah bai yi ba. Ni ina ɗaya daga cikin wanda mun tashi daga kamfen ɗinmu da muka yi a garin Tawa. Mun je masauki misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, har katifu an fito da su wanda za mu shimfiɗa mu kwanta. Amma saboda kyakkyawar alaƙa da wanda ya yi wannan jagorancin wannan tafiya shine Dauda Kahutu Rarara. Saboda Dauda yana da wani abu, idan yana da kyakkyawar alaƙa da kai a tafiya, to kusan yakan ƙi gaya wa kowa abu ya gaya ma. Saboda tunaninsa shine kai ba za ka iya bashi kunya ba, ko kuma zai iya cewa yi min kaza ka yi masa ba tare da ka kunyata shi ba. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ni ya zo ya fara samu, na kwanta na cire wayoyina na sa caji, ya zo ya ce Daushe, na ce na ce za ku tafi zuwa Damagaram a daren nan. A cikin waɗanda muka tafi, ina ganin da ni da wasu mutane, ina ganin a cikin wanda muka tafi watakila har da Abale da wasu daga cikin mutanenmu dai a lokacin zan iya manta sunayen wasu. Haka muka tashi aka kawo mota a daren nan, wallahi muka taso tun daga Tawa muka yiwo tafiyar dare. Ba mu muka shigo Maraɗi ba sai da asuba gari ya waye muka shigo Maraɗi. Gari yana wayewa ƙarfe 6 dan mun shigo Maraɗi muka yi sallar asuba. Daga Maraɗi gari ya waye mana, ko karyawa ba mu ba, muka kama hanya zuwa Damagaram. Kuma Damagaram ɗin nan da za mu je, ba a Damagaram za a yi wannan taron ba. Shugaban ƙasa zai je Magarya ne. Haka muka tafi kamar mu tashi sama. Muna tafiya, direban mu duk gudun da yake gani muke yayi kaɗan. Dauda yana bugo min waya, ba na mantawa, Dauda yana bugo min waya, ina ba mu wani waya saboda hankalinsa ya kwanta. Duk kira idan Rarara kira ni sai ya ce, Daushe kuna ina? Ga mu fa mun fito, ga mu shugaban ƙasa za a hau saman fulo. Haka muka yi tafiyar nan, ba na mantawa. A wannan tafiya da muka yi can, muka yi tafiya wuni guda da kwana da asubanci zuwa garin da shugaban ƙasa zai je. Injin motar mu ya buga. Waɗanda suka yi wannan tafiyar aka yi tafiyar da su sun sani. Direban mota shine Bakwai, wanda shine yake tuƙa Rara, kuma ɗan uwansa ne. Motar kuma Hyundai ce fara. Mun kusa shiga garin, kawai mu injin motar nan ya hukin.
Muka fito muka ga injin ya fashe, baƙin man ya zube saboda tsabar tafiyar da muka yi, saboda sabon inji ne aka sa. So kaɗan daga cikin sirrikan wannan tafiya da muka yi. Bayan nan mun je wannan gari, mun an tashi taro, mun komo Damagaram. Daga nan Dauda ya auna ni cikin ni ne ma wanda kusan zan yi jagorancin waɗanda za su tafiya mai, saboda akwai guri da aka bayar na mutum biyar wanda za su hawo jirgi. Akwai Rarara a ciki wanda ya kamata a ce ni ina ciki, duba da alaƙa ta da shi da kuma daɗewar da muka yi da shi muna tafiye-tafiye tun kafin wasu ma su zo a fara tafiyar da su. Amma saboda aminci da ya ce ni yake so na ja wasu ragamar mutane a tafi a mota, na ce mai to, ba wai dan ban isa a tafi da ni a jirgin sama ba. Na ce to, muka tafi, muka zo Maraɗi, saboda akwai Alhaji Nura, wanda shi ma Alhaji Nura na ga ya fito ya yi bidiyo kwanan nan akan bayanin abin da ya sani dangane da wannan tafiya. Muka zo Maraɗi inda muka haɗu da Alhaji Nura. Alhaji Nura har ni Alhaji Nura ya bani akwatu. Akwai kaya na Umar ɗan gidan Bazoum, wanda ɗan gidan shugaban ƙasa Bazoum ne. Akwai akwatinsa na kayan sawa da Alhaji Nura ya to da shi Maraɗi. Ni Alhaji Nura ya bani akwatin, ya ce na tafi da ita zuwa Yamai. Idan mun zo Yamai muna masauki, Umar zai kira ni, zai zo ya karɓi akwatinsa na kayansa. Saboda Umar za su biyo jirgi, abubuwa ya yi musu yawa, ni na tafi da akwatin Umar ɗan gidan shugaban ƙasa. Amma duk da wannan tafiya da akwatin da wasu abubuwa, bai sa lokacin da Bazoum ya zama shugaban ƙasa Umar ya kira ni ya ce, to Alhaji Daushe, ga abubuwan da kuka yi mana, bari ne maka wani abu don tuna gudunmawar da kuka bamu ba. So da haka wannan tafiya, bayan mun je Yamai mun yi wajen kwana, lokacin da muka shiga Yamai na ci gaba da waya da Rara, saboda mun shiga Yamai shi kuma Rara za su shigo washe gari. Haka muka yi ta waya akan ma ina ne masaukinmu, ba mu samu masauki ba, mun wuni a wani hotel muna zaune, saboda Rarara shi ne wanda zai turo da kuɗin da za mu kama hotel, kuma bai turo ba. Muka zauna tun misalin lokacin da muka shiga Yamai sai da muka ƙara wajen awa 5 zuwa 8 a hotel muna zaune a kan ciyawa. Haka muka zazzauna saboda aminci da kuma alaƙar mu da shi. Haka muka zauna har a ƙarshe muka yi waya da wani mutum wanda ya zo ya ɗauke mu ya kai mu wani hotel can wata anguwa kusa da embassy na Najeriya da kuma embassy na America. Aka sauke mu a wani hotel wanda a wannan lokaci bayan sun ƙaraso Yamai washe gari muka zo muka haɗu da junanmu. Kuma har ma dai ta kai lokacin da aka rufe kamfen, an rufe kamfen ne muna cikin Yamai, saboda mun zo kusan headquarter ta tarayya, a tarayya ofishin jam'iyyar da shugaban ƙasa yake kenan, wanda muka zo aka yi taro aka rufe kamfen kamar yadda doka ta ƙasa ta tanada. An rufe kamfen saboda saura ana washe gari ranar Litinin za a yi zaɓe. So haka muka yi wannan tafiya, kuma babu mutumin da ya isa kowaye a wannan tafiya da ce ya san nawa aka ba Rarara a wannan tafiya. Ni dai na san irin abubuwan da Rarara ya kashe, Allah ya sani, kuma ni na san bakin gwargwadon hidimar da kafin ma mu shiga daga boda, waɗanda aka yi tafiya da su sun san an kashe sama da ₦300,000 a boda ma. Ana ba da cuku-cukun ya za a yi a shiga, a yi kaza, a yi waye, a ba da wannan, a ba da wannan. Haka muka shiga kuma muka je aka yi tafiyan nan, wadda zan iya cewa idan har misali mun yi la'akari da wa'ancan kuɗin da Adamu ya magana an bayar, to ni in na la'akari da nawa aka bani, sai aka yi kuɗin suka zuƙe suka koma haka. Saboda idan na faɗi abin da aka bani, masu kallo za su yi mamaki, da kansu za su zauna su yi lissafin, to ina kuɗin yake, ya aka yi kuɗin da aka ce ya kai adadin wannan kuɗin, kuma ya aka yi aka ba Daushe kaza. Sannan na san sama da mutum 10 wanda aka ba su ƙasa da abin da aka bani. To ya aka yi kuɗin ya kai haka kuma lissafin rabon kuɗin ya zama haka? Kaga ina kuɗin ya makale kenan. So da haka wannan wani abu ne wanda an yi tafiyan nan, kuma tafiyan nan ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, wajen mutum 100 da wani abu aka yi tafiyar. So da haka adadin mutum a tafiyar da aka yi ta sama da mutum 100 da wani abu, banda motocin da aka tafi da su da shan mai da wasu abubuwa. Sannan akwai mutanen da suka ba da gudunmawarsu waɗanda ma ba sa cikin gwamnatin, mutane ne 'yan kasuwa wanda mutanen jamhuriyar Nijar sun san su, sukan yi amfani da kuɗinsu wajen ba da gudunmawa ga abin da suke so. Akwai mutumin da ba zan manta ba, mun tsaya a Maraɗi, mun je kamfaninsa ko ofisinsa, ya ɗauko bond na wani receipt. Wannan receipt ɗin na wani gidan mai ne mai hoton tsuntsu. Ya ba mu wannan bond ɗin, ya ce da Rarara, duk gidan man da ka gani ku shiga a baku mai, gidan mai na ne. Aka rubuta adadin duk litar da za a ba duk gidan mai, in kun shiga za a baku mai lita kaza. Za a yagi receipt guda ɗaya a rubuta adadin litar da ake so a bayar. So kaga wannan wani masoyin shugaban ƙasa ne, shi ma ya ba da gudunmawarsa.
Kaga babu tunanin ma a ce wai an ɗauki wani kuɗi daga gwamnatin ƙasa an yi amfani da shi, tunda a lokacin ma shi kansa Bazoum bai zama shugaban ƙasa ba. So an yi tafiya da ni kafin Bazoum ya zama shugaban ƙasa, wadda tafiyar da aka yi kuma ta kowa ya ci ladan kuturu zai masa aski, wacce aka yi daga baya bayan Bazoum ya zama shugaban ƙasa, wannan ni ba a je da ni ba. Amma waccan da aka yi ta yaƙin neman zaɓe ta kamfen, da ni aka yi, da ni aka yi tafiyar da adadin kwanakin da aka yi, kuma da ni aka dawo.
Me ya faru ita tafiya ta biyun ba a yi da kai ba?
To tafiya ta biyu, dalilin da ya sa ba a yi da ni ba gaskiya bai wuce nasaba da cewar bana nan. Sannan kuma ina tunanin bayan an yi zaɓe na kujerar gwamnatin jihar Kano, wanda jam'iyyar NNPP ta kawo kujera a ƙarƙashin jagorancin gwamnanta a Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ga layin da na bi lokacin yaƙin neman zaɓe, Rarara ga layin da ya bi. Ni na bi layin jam'iyyar NNPP, wanda na fito na bidiyo akan ra'ayina da kuma abin da nake so a matsayina na ɗan jihar Kano, wanda nake da ra'ayi akan abin da nake so don ci gaban jihata da kuma ci gaban al'ummata. Wataƙila wannan ya yi sanadiyar da muka hannun riga ni da Rarara a matsayinsa na abokin sana'ata kuma aboki kuma amini. So da haka wannan ya sa mai bi lokacin da tafiyar ta taso za a je zuwa Yamai wajen shi Bazoum, wasu daga cikin mutanensa, ko da shi bai tunani hakan ba, na san akwai wanda za su ce eh, ai Daushe ba mu yayi ba, so kar a tafi da shi. Na san za a iya yin haka, tunda na san yadda sirrin harkar take kuma na san yadda yanayin tsarin aikin yake. Ko da ya manta, za a iya cewa to fa Daushe ba mu yayi ba, Abba yayi ko kuma jam'iyyar NNP yayi. So da haka bayan da za a yi za mu tafiya zuwa Yamai wajen shugaban ƙasa Bazoum, kuma da tunanin in mun je za a amfana da wani abu, ya za a sa Daushe kar a saka shi?
Amma gwari-gwari, duk da wannan abu da ya faru, yanzu kana fitowa kana faɗa duniya cewa wancan ikirari da shi Adam A.
Haka.
Zango yayi na cewa an ba da waɗancan miliyoyin kuɗi ba gaskiya ba ne.
Haka ne. To ni dai abin da na tunani kawai, gaskiya gaskiya ce, kuma gaskiya guda ɗaya ce, wanda ita gaskiya daga ita sai ɓata, daga bayan gaskiya to ɓata ne. Abin da na sani ne nake magana, saboda na san duk mutumin da zai fito, idan akwai mutumin da zai fito ya ce an cuce shi a wannan tafiya, to idan ba ni ba ne, wasu ne da suka yi wahala irin tawa. Domin zan iya cewa Adamu ba mu je da shi Yamai ba, daga Damagaran suka taho gida. Akwai mutane da yawa da zan iya lissafawa wanda daga Damagaran suka taho gida. Bayan Adamu, ina jin akwai Malam Kwaram, akwai Baba Ari, akwai wasu daga cikin mutanenmu wanda shi kaman Baba Ari wani dalili ne ma yasa ya dawo gida na rashin lafiyar mahaifinsu. So Malam Kwaram, idan duk wanda ya san alakar Baba Ari da Malam Kwaram ya san abokanai ne kuma aminai ne. So kaga zai iya tahowa don cewar baban amininsa ko baban mahaifinsa bai da lafiya, zai iya tahowa don wannan. Amma Adam yana ɗaya daga cikin waɗanda ba a ci gaba da yin wannan tafiyar da shi ba, daga Damagaran ya dawo gida Najeriya ya yi komowarsa. Ni kuma ina cikin waɗanda muka ci gaba da wannan tafiya da wannan zagaye na kamfen ɗin Bazoum da aka yi na Demil Bentien shekara ta 2020, wanda sai da aka kammala komai a wannan tafiya aka dawo muka komo gida. Amma lokacin da muka zo gida Najeriya, akwai mutanen da suka gan mu lokacin da muke kamfen ɗin. Ita tafiyar siyasa tana da wani abu. Idan aka ɗauke ku kamfen, ba abin da ake alƙalancin tafiya da shi sama da wanda yake tara mutane. So da haka waɗanda suke tara mutane a tafiyar su ake la'akari da su suka fi kowa shan wahala, su suka fi kowa shan wuya. Ba zan manta ba, a wannan tafiya mun zo Maraɗi, Allah cikin ikonsa muka yi waya da wani mutum ana ce masa Salim, Salim Transport. Shi wannan Salim ɗin yana da kamfanin motocin haya irin Mark Polo ɗin nan. Muka yi waya da shi, ya ce akwai kamfaninsa a Maraɗi wanda yana so na je na yi musu talla. A cikin makarraban Rarara haka na ɗauki wasu, ba zan manta ba, akwai Tijjani Asasi, akwai Baba Ali, akwai irin su Salisu misali, duk wanda a lokacin nan na ɗauke su, irin su Adam Mai Gaskiya, haka na ɗauke su na je na yi musu talla na wannan kamfani na Salim Transport. So a wannan lokaci Allah cikin ikonsa na samu wani abu wanda a wannan tafiyar shi ma yana ɗaya daga cikin abin da na samu ba a cikin abin da Rarara ya bani ba. Wannan ni da wancan kamfani da na yi musu talla ne na samu, kuma mutanen da na yi aikin da su suka amfana. Amma dai abin da na sani shine ni na san cewar a wannan tafiya da muka yi ta kamfen ɗin Bazoum, ba na jin an ba da kuɗi sama da naira miliyan 10. Ba na jin kuɗin nan in ma ya kai miliyan 10 kenan, saboda ni ban yi ma tunanin kuɗin zai kai haka ba, ballantana na ce kuɗin ya fi haka.
Saboda ni abin da aka bani a wannan tafiya, na san mai kallo zai so na faɗi abin da aka bani. In na faɗa kuma mai kallo zai yi mamaki da waccan wahala da na sha da adadin kwanakin da na yi a wannan tafiya. So ba na so na faɗi abin da aka bani, mai kallo ya alakanta abin da cewar na faɗa ne don na nuna wa duniya Rarara ya cuce ni. Wannan ne yasa ba na so na faɗa adadin abin da aka bani.
To amma misali, bayanin ka nuna cewa abin da aka baka dai bai kai wanda aka ba Adam A. Zango ba.
Gaskiya ne.
To shin kana ganin abin da aka ba Adam A. Zango ɗin ya yi daidai, ba ta wayo ba?
Eh to, gaskiya a yanda wannan tafiyar ta kama da adadin mutanen da aka ɗiba a wannan tafiyar da kuma duba da shi Dauda irin ɗawainiya da wahalar da ya a wannan tafiyar, shi ya kama hotel. Hotel ɗin da aka kama ranar da muka je Damagaram, ina tunanin hotel wajen bakwai muka kama. Hotel bakwai aka kama, kuma hotel bakwai ɗin nan kusan ma an nemi hotel ba a samu ba. Akwai mutanen da suka rasa masauki a cikin wasunmu, haka aka yi ta haɗa wasu da wasu. Misali, kamar misali za a ce ɗakin da zan zauna, ni kamar ɗakin da muka zauna, an haɗa mu da ni da Baba Ari da Malam Kwaram. Haka aka yi ta haɗa mutane. Zan iya cewa waɗanda suke dattijai ne aka yi ta ba su ɗaki ɗaiɗai, kamar Bashir na yaya, Baba Ɗan Magori, kusan an ba shi ɗaki ɗaya. To haka dai aka yi ta haɗawa, kamar Musa mai sana'a an haɗa shi da wani da wasu dai, haka aka yi ta yi. Za ka ga mutum ɗaya an haɗa su mutum uku, mutum huɗu maza, mutum uku. Haka za ka ga ɓangaren mata ma sai ka ga kaman an haɗa mata biyar an ba su ɗaki ɗaya, ko mata uku an ba su ɗaki ɗaya. Haka dai aka yi ta haɗa mutane saboda yanayin yadda kusan masauki bai ishi mutane ba a wannan tafiyar. Haka aka yi ta yi, kuma duk wannan ba wanda ya ɗauki ₦10 sa ya ɗauka ya bayar. Kusan shi Rara ne ya ɗauki wannan ɗawainiya, shi ya ɗauki ɗawainiyar tafiya, motoci da ya tafi da su duka shi ya zuba mai, wadda na san yadda mai yake tsada a jamhuriyar Nijar. Duk wanda yake shiga Nijar, in aka ce essence, essence zai gaya maka yaya fetur yake. So haka shi ya ta saka mai a wannan tafiya har aka je aka dawo da kuma sauran ɗawainiya.
To da Akwai wata gaba da ita ma watakila za mu so kai mana fashin baki a kai.
To.
Adam Zango ya fito ya koka cewa 'yan masana'antar ku ta Kannywood ɗin nan butulci ne da su, domin shi ya taimake su, ya ba su gudunmuwa, har ya lissafo wasu daga ciki, amma sun yi watsi da shi, sun kasa fitowa su kare muhibbarsa a lokaci irin wannan.
To, a magana ta gaskiya, ni abin da nake ganin shine daidai, ko kuma shawarar da zan iya bawa shi Malam Adamu, ko shawarar da zan iya bawa Adam A. Zango a nan shine ya yi haƙuri da sa rai da tunanin cewar wai lalle mutanen da ya taimaka sai sun fito sun yabe shi, ko kuma mutanen da ya taimaka sai sun fito sun nuna cewar shi mutumin kirki ne, ko kuma mutanen da ya taimaka lalle sai sun fito sun tare masa faɗa. Idan misali akwai mutumin da za a tare wa faɗa a Kannywood a shekarun baya ko kafin mutuwarsa, to ni a tunanina Ibro ne, duba da gudunmawar da ya bayar akan abin da ya shafi al'ada da kuma wato ita kanta wato harshen Hausa. Amma zan iya cewa Ibro ya taɓa kwantawa rashin lafiya shekara 1 da wata 7. Naka sai naka ɗin nan. Mu dai da muke yaransa iya mu kaɗai ne muke kaiwa da kawowa akan abin da ya shafi larurarsa. Lokacin da Ibro zai rasu, zan iya tunawa ranar Talatar da Ibro zai rasu, muna asibitin Annur. Aƙalla akwai 'yan fim sama da mutum 10 da na kira su, sun sani za su ji wannan firar. Sama da mutum 10 da na kira su na gaya musu ga Ibro a asibiti bai da lafiya. Daga wanda ya ce min zan duba na gani, sai wanda ya ce min ina aiki bari mu gani ko za mu gama, sai wanda ya ce min zuwa yaushe za a sallame ku. Babu wani mutum ɗaya da ya tashi ya ɗauko ƙafa ya zo ya duba shi. Duba da waye Ibro a cikin masana'antar. Hasali ma mutanen da suke cikin gwamnatin wannan lokaci su suka yi ta zuwa suna duba shi. To ka gani abin da nake gani a magana cewar ya fito ya ce wai a mutanen da ya taimaka su za su fito su kare shi ko su nema masa mutunci a idon duniya. Wannan ina ganin ɓata wa kansa lokaci yake. Idan ka taimaki mutanen da ka zauna da su saboda Allah, ka taimake su saboda Allah, ka bar su da Allah nan da ya halicce ka ya halicce su, shi ne wanda zai iya tsallakar da kai ko ya ƙwace ka daga duk wani makircinsu ko wani abu da za su yi maka. Amma ni dai abin da na sani shine na san Adamu ya ya zauna da mutane, na san Adamu lokacin da Allah ya bashi dama ya yi rayuwarsa, na san Adamu ya ya zauna da mutanen da suka zauna a ƙarƙashinsa lokacin da Allah ya bashi dama.
Kuma na san cewar waɗanda suka zauna a ƙarƙashin Adamu, wallahi na san yanda suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare martabarsa da mutuncinsa. Sai dai wani lokaci maybe ka san akwai abin da ɗan adam yake iya mantawa da shi idan yana cikin fushi. Akwai abin da za ka iya tsintar kanka cikin fushi sai ka manta da gudunmawar da wanda yake ƙarƙashin ka ya baka. Amma akwai mutane da yawa da na sani, in ka ɗauka irin su Falal Ɗorayi, irin su Auwalu Continuity, irin su Tahir Ai Tahir, irin su Adebo, irin su Mustapha na Buraska, irin su Jamalu, irin su Auwalu Ɗanja. Akwai mutane da yawa da suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen nuna wa Adamu soyayya da kuma biyayya, ba don ya girme su ba, ba kuma don ya fi su iyawa ba, sai don Allah ya ba shi dama a wannan lokacin a tauraronsa yana haskawa. Haka suka bi shi, haka suka zauna da shi, haka suka riƙe masa mutuncinsa bakin gwargwadon yadda duk na ƙasa da mutum zai iya riƙe wa mai gidansa mutunci. Ni na san yadda suka yi. Akwai waɗanda ba sa iya motsi idan Adamu yana zaune, akwai waɗanda ba sa iya magana idan Adamu yana zaune, akwai wanda suna riƙe da power horse a kansa, kawai ya ce a baya su miƙa masa. Akwai wanda suna riƙe da ruwan sanyi, wallahi duk inda ruwan sanyi yake bottle water sai sun nemo, kawai Adamu ya nuna yana so su miƙa masa, su faranta masa da wannan. Na san su da yawa da suka nuna masa wannan. Sannan akwai waɗanda kuma na san sun zauna a ƙarƙashinsa bakin gwargwadon yi ya yi musu ko ya taimake su. Wasu ma ba zan iya faɗa ba, don akwai waɗanda in na faɗa sun manta, amma ni ban manta ba, zan iya tuna kuma zan iya faɗa musu. So da haka wannan wani abu ne wanda kawai ya kamata ya rage fushi kuma ya yi haƙuri da tunanin cewar lalle mutanen da ya taimaka wai sai sun fito sun kare shi ko kuma sun tare ko sun zame masa garkuwa akan wani abu da zai taɓa mutuncinsa.
Amma wannan bayani nashi ya buɗe wani sabon babi, inda wasu dama an jima ana irin wannan zargin cewa daga cikin ku manya a masana'antar Kannywood kukan buga wasu harkoki da mutane, wato kukan yi amfani da su a samu maƙudai sannan ku ba su ‘yan kaɗan kaɗan. Ana ta ƙorafi, ana cece kuce musamman akan shi Dauda Kahutu Rarara, tunda kai aminin ka ne. Shin me za ka faɗa ne akan shi Rarara?
To, na farko dai an ce wai babba juji ne. Duk yanda ake magana akan cewar idan akwai mutumin da ya kamata a ce ya fi kowa amfana da Rarara, in akwai mutumin da ya kamata a ce ya fi kowa amfana da Rarara, to ni a tunanina idan ba ni ba ne, to masu kallo su fito su gaya min wane ne. Zan iya cewa lokacin da muka fara tafiye-tafiye da Rarara, ina Wudil, Rarara zai taho mu haɗu mu tafi Jigawa Dutse da wasu gurare. Ba zan manta ba, a lokacin da nake unguwar da nake a yanzu, ina tunanin gidaje ɗaiɗaiku ne, bana jin sun kai guda biyar. Amma yanzu aƙalla in ka je unguwar yanzu gidaje sun fi gida 2,000 da wani abu. Amma a lokacin bana jin gida ya kai guda biyar. Haka za mu je mu haɗu mu tafi, mu je Jigawa, Gombe, Sakkwatan nan kamfen ɗin Alu Wamakko. Haka muka tafi da Rarara wajen kwanan mu 40 da wani abu. Muka je muka dawo. Jigawan nan haka za mu je, mu je mu taho, wani lokaci a hanya za mu raba abin da Allah ya ba mu mu da shi. Lokacin da Sule Lamido ya zama gwamna, ina tunanin a cikin program ɗin da muka yi ma a kan Fulo da daddare, zan iya cewa na ga Sani Danja ya je da daddare, ba zan manta ba. Sani Danja ya je inda aka sauke mu a wani hotel, ko 5 star ne ko 9 star ne ko me. So a lokacin nan mun je da ni da Gatari da Rarara, har ma da wacce a yanzu haka ta zama matar shi. Da ita muka yi wannan tafiyar, ita ma shaida ce, ba za ta iya mantawa da wannan tafiya ba. So abin da na sani shine akwai mutanen da su suna nan a cikin masana'antar, ba su ma da hanyar da za a kira su tafiyar da za su ɗauko mutane. Akwai kuma waɗanda idan za a ce da su su ɗauko mutanen ma, to idan ta ra'ayinsu ne, ba su ƙi kullum su ta tafiya su kaɗai har ma a gaji da zuwan da suke ta kai ta kawo ma a daina tafiyar ba. Amma duk lokacin da zai yi tafiyar nan, tun Dauda yana tafiya, muna tafiya ba mu fi mu uku ba, mutum biyar, mutum 10, mutum 20, har ta kai muna tafiya wajen mutum 50, har ta kai ana tafiya sama da mutum 100. To zan iya cewa a masana'antar Kano ba a taɓa yin mutumin ma da ya ɗebi mutane ta kai yana tafiya da mutane sama da mutum 100, ba a taɓa yi ba in ba Rararan ba.
Ko Ibro, Allah ya ji kansa, lokacin da muke tafiya da shi, gaba ɗayan mu ba ma wuce mutum 40. Saboda tun ana tafiya nisan mai hoton Ibro da Tsigai ake yin tafiya a lokacin, iya 'yan ƙungiyarsa ne. 'Yan ƙungiyar nan tasa kuma gaba ɗaya ba na jin an kai mutum 40 ɗin ma. Tunda in ka ɗauka Cinnaka, Bawa Mai Kanwa, Malam Dare, Daɓalo, Dangana Mai Kusumbi, sai shi Ibran, sai Tsigai, sai Maryam 'Yar Amana, sai Jummai Lion, sai Hadiza Mai Maciji, sai Dijama, sai wani Liman Mamman Zankali, sai wani Manta Kwala, gaba ɗaya bana jin an kai mutum 40. To Ibro ma kenan. So da haka, amma ta kai ta kawo Rararan nan zai yi tafiya sama da mutum 140 ko mutum 150. To kai ka san cewar mutumin da zai wannan tafiyar, idan ka ɗauki abin da za a ci da abin da za a sha da makwanci, ba ma wai an kai maganar wai abin da za a sallama mutane ba, ai kai ka san kuɗin nan ba kaɗan ba ne. Kuma ni na san cewar bakin gwargwado na san 'yan siyasa, na san yaya suke sallamar mutanen da suka gayyata. Wani lokaci ma za ka ga abin da za su gaya ma kafin ka ɗauko mutane, bayan buƙata ta biya kuma sai ka ga sun baka ƙasa da abin da za su gaya maka. Ko a ce wata hidima ta zo an taɓa kaza, ko a ce ka turo account number, ko a ce bari a tura ma daga baya ma yi magana. Ƙarshe a barka da mutanen da ka ɗiba ka dawo kana kuna ta wasan ɓuya da su. Wannan shine a taƙaice, amma na san cewar Rarara yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ɗaukar mutanen da yake tafiya da su da kuma sallama bakin gwargwadon abin da yake ba su. Sai dai idan dambu ya yawa bai ya jin mai.
Mutane na ƙorafin cewa wai 'yan masana'antar ku ta Kannywood ba kwa son taimakon juna.
Ba ma son
taimakon juna.
Malam Sharfaɗi, wannan zance, wannan zance, wannan zance, to wai ba ma son taimakon juna. Yanzu misali idan ka ɗauka, ba kawai masana'antar fim ɗin nan da ake ta faɗa ita kaɗai ce wata society da mutane suke mu'amala ba. Akwai direbobi, in ka ɗauka al'umma ce mai zaman kanta. Akwai teloli, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai kanikawa, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai malaman makaranta, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai 'yan kasuwa nau'i daban-daban, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai likitoci, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai lauyoyi, ga su nan, ga su nan, ga su nan. To sai kaga duk waɗannan al'ummar ya take rayuwarta. Idan misali yau ka ɗauka, misali kasuwa ce, ka je ka kasa kaya a kasuwa, za ka sai da abin da kake so ko kuma me ka kasa, ka sai da abin da ka kasa. Shikenan ranar da rashin lafiya ta same ka, sai a ce duk wanda yake cin wannan kasuwar sai ya fito ya baka gudunmawa, ko kuma sai ya zo ya baka wani abu wanda za ka nemi magani. Ai ina ganin wannan ɓata lokaci ne ma. Bai wuce dai kawai aminanka makusanta a wannan kasuwar ko kuma a nau'in kasuwancin da kuke yi su samu labarin baka da lafiya su je dubiya. Wannan kuma abu ne wanda gashi na is normal. Zaka ga baka da lafiya, abokananka su zo dubiyarka. Idan sun ga misali mai ƙaramin ƙarfi ne kai, su kawo wani abu, da Allah ga wannan ba yawa an siya mar magani, ga wannan an dan siya masa ayaba, ga wannan kaza. Amma a ce kaman duk duniya, kaman duk al'umma ba wata al'umma sai ta fim, a ce yan fim ba sa taimakon junansu, idan ɗan fim ya mutu a ce yan fim ne suke mutuwa. To me yasa misali je kaka ji direbobi nawa ne suka mutu, su ba a sani ba, sai a iya alaƙa a zamantakewar su ne suka sani. Misali can idan malamin makaranta ya rasu, bai zama lallai ka sani ba, sai dai ka ji a bakin abokinsa malamin makaranta. Ko kuma misali wancan magini ne, yana sana'ar gini ya faɗo, maybe baka sani ba saboda ba sana'ar gini kake ba. Akwai sana'o'i da yawa wanda duk hakan tana faruwa. Zaka ga mutum bai da lafiya, amma sai 'ya'yansa ko aminai ko wasu shaƙiƙansa su ne za su iya taimaka masa da wani abu da zai nema wa kanshi mafita.
Wataƙila ko dan ku kun shahara ne shi yasa.
To ai shahara ce ta kawo daman, tunda mun shahara kowa yana jin mu, ai shi sa ake gane, tunda komai namu a buɗe yake. Tunda ka shahara kaga komai kana yin sa a idan mutane. Shi yasa misali yau da abiyata sai ka ji an ce dan fim, saboda an sani. Zaka ga wani lokaci akwai mutumin da zai samu lambar ka kana dan fim, ba zai taɓa kiran ka ku gaisa ba, ba zai taɓa kiran ka ya gaya maka wani abu muhimmi ba, amma ranar da ya ji an ce wani ya mutu sai ya bugo maka, da Allah gaske ne wane ya mutu, wane ya mutu, gaske ne wane ya hatsarin mota, gaske ne wane ya kaza. Saboda kawai yana da lambar ka ya ajiye ne kawai ko ta kwana, sai ya ji wani abu musiba zai bugo ya tambaye ka. Amma idan yau ya ji an ce an yi maka haihuwa, bai zama lalle ya kira ka ya maka barka ba. Idan ya ji an ce ka yi aure, bai zama lalle ya bugo waya ya maka murnar ka yi aure ba, sai dai kawai ya bugo ya tambaye ka, gaske ne da Allah wane ya mutu?
Da Allah gaske ne, shi zai fara cewa ma aiko ina da lambar wani, da Allah da Annabi gashi gashi da sauransu.